Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar duka yau duka gobe shi ke sa baƙin ba'auzini yin tawaye. 'Yan sandan nan da ke satar hanya suna shigowa Kano sun kutsa wani gida a Gwale sun kuma kama matar aure don kawai ana zargin ƙanin mijinta da aikata laifi. Lamarin da masana shari'a ke cewar cin zali da gudun wuce sa'a ne ke sa jami'an tsaron na rikidewa zuwa ya juju wa Majuju. Turnuƙu faɗan iblisai, wasu ƙatti 'yan gida ɗaya sun fuskanci tuhuma a gaban alƙali bisa zargin yi wa wata mata taron dangi, har ma ake zargin guda daga cikinsu ya cizge wa matar hancinta, kuma an nemi guntun an rasa. Ƙaddara ko ganganci, wani mutum ya yi amarya kuma bayan kammala biki da kwana 12 ya gano ashe dai amaryar tasa namiji ce. Za mu kawo muku saƙonnin ra'ayoyinku da kuka ajiye a shafinmu na Facebook kan batun ƙudurin dokar hana jami'an gwamnati da iyalansu zuwa makarantun kuɗi ko asibitoci masu zaman kansu. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Ku dakace mu.